Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ganduje ya ce sake binciken bidiyon dala da ake shirin yi ko a jikinsa, ya faɗi matakin da zai ɗauka. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin ma ko da yaushe. Tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce binciken bidiyon dala da ake shirye-shiryen sake yi ko a jikinsa. Gwamnan na magana ne akan wani faifan bidiyo da aka gano cewar yana karɓar rashawa aka wallafa shi tun a shekarar 2019. Tsohon kwamishinan yaɗa labaran gwamnan Muhammad Garba ya ce wannan binciken da ake yi bai dame su ba. Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce shirin da gwamnatin jihar Kano take yi na binciken faifan bidiyon dala a kansa, ya ce ko a jikinsa. Gwamnan na magana ne akan wani faifan bidiyo da aka gano shi a ciki yana karɓar cin hanci wanda gidan wata jarida ta wallafa a shekarar 2019. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar ya sha alwashin yin bincike akan faifan bidiyon da ma wasu sauran ƙorafe-ƙorafen da ake yi akan gwamnan. Muhuyi ya ce bayan bidiyon dala akwai ƙorafe-ƙorafe da dama akan Ganduje. Rimin Gado, wanda tsohon gwamna ya tube shi daga muƙaminsa. Ya tube shi ne saboda yana bincike akan wasu kwangiloli da ake zargin Ganduje ya baiwa iyalansa. Muhuyin ya ce bayan haka akwai zarge-zarge da ake yi akan kuɗaɗen da suka shafi ƙananan hukumomi da na haraji, rahoton BBC. Gandujen ya ce hakan ko kaɗan bai dame su ba, ta bakin tsohon kwamishinan yaɗa labarai. Da aka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.